A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kaman kullum dai sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami ya gabatar da wannan shirye-shirye a kafafen sada zumunci, musamman na YouTube, a wannan kafa ta Tilawa Online TV. Kamar kullum, yau cikin ikon Allah magungunan da muka zo muku muke bayyana muku fi sabilillahi domin kuma ku yi amfani da shi kuma ku gaya ma wasu su yi amfani da shi. Yau cikin ikon Allah mun zo muku da bayani ne akan amosaninka, wato amosani wanda mutum zai je aski sai ka ga gari na fitowa kamar an barbaɗa masa gari a ka. ‘Yan uwa mata kuma wasu za ka ga su ma wajen kitso gari yana fita, ana tsifa gari yana fita. Wannan amosani ba ƙaramin abu ba ne, yakan sa ka ga mutum yana ta soshe-soshe, musamman mata, wasu ma har a ɗauki kamar ƙwarƙwata ce ko rashin tsafta ne. Ciwo ne kamar kowane irin ciwo. To yaya za a magance wannan matsalar? Na farko dai an san ga magarya. Magarya ganyenta ko a busar da ganyen, ya zamanto an ɗebo ganyen magarya an busar da shi ya bushe, sai a daka shi. Bacin an daka shi ya daku, sai a ɗauki a ɗiba kamar cokali 2 na garin magaryar. So sai a zuba a cikin ruwa, ruwan kuma za a auna kamar kofi 5 ko 4. Ku fahimce ni, idan aka ɗebo ruwan sanyi sai a zuba shi, a auna kofi 4 ko 5 a zuba a tukunya. Sai a ɗauko garin magarya cokali 2 sai a zuba a cikin wannan ruwa, sai a tafasa wannan garin magarya. A tafasa shi tsawon minti 10. In ya tafasu sai a tace shi, sai a bar shi ya huce. Sai ya huce sai mutum ya ɗiba sai ya riƙa wanke kan nan da shi, ya riƙa wanke kai da shi, ya riƙa wanke kai da shi. Bacin an wanke kai an caje, in mace ce ta sha ta shasharce, sai ta bar kan ya bushe. In namiji ne ma haka zai yi. So shi in namiji ne, in ya riga ya aski already, to zai bar shi in ya wanke ya wanke, sai ya bar kan ya sha iska kamar yadda mace za ta bar shi ya sha iska. Sannan sai a dama already za ka tanaji man zaitun ɗinka ko za ki tanaji man zaitun. Bacin kan ya bushe sai a shafa kan gaba ɗaya da man zaitun. So mutum ya daure ya aikata wannan abin kamar tsawon sati 1 ko 2, bi iznillahi rabbi sai ka nemi amosaninka ka rasa. Wannan fi sabilillahi aka ba ku, ku jaraba kuma ku gwada. Sannan kuma idan kun ji ku tura ma wasu domin su yi, kai ma ka sa ka zamanto ka assasa aikin alkhairi. Da fatan za ku biyo mu nan gaba kuma mu kawo muku wasu magungunan cikin yarda Allah. A daure a yi subscribe, sannan a riƙa sharing, ana comment kuma ana downloading domin a riƙa tura ma mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.